Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da korar babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa wanda aka sha dambarwa a kansa a kwanakin baya. Hukumar tsaro ta DSS kuwa ta kammala bincike akan sabbin mutane 21 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa mata domin tantance su a yunƙurinsa na naɗa su ministoci a ƙasar nan. Jami'an tsaro a nan Kano kuwa sun samu nasarar kuɓutar da magajin garin Daura, Alhaji Musa Umar Uba, bayan ya shafe tsawon kimanin watanni 2 a hannun masu garkuwa. Kotun tsarin mulki ta ƙasar Mauritania ta amince da zaɓen da aka yi wa Muhammad Sheikh Al-Ghazouani a matsayin sabon shugaban ƙasar bayan ta yi watsi da ƙarar da abokin hamayyarsa ya shigar a gabanta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na labaran duniya daga nan gidan talabijin na Rahma. Suna na Fatu Yusuf Bichi, ɗauke muku da cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wata jihar da ta yi wa dole ta samar da rigage domin killace dabbobi na makiyaya. Wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ce riga na nufin wani wuri da za a tsugunar da makiyaya da masu kiwon dabbobi. Ya kara da cewa ba wai Fulani makiyaya ne kawai za su ci gajiyar rigar ba, duk wani mai sana'ar dabbobi zai amfana da rigagen da za a samar. Rigar za ta kasance tana da makarantu da asibitoci da tituna da kasuwanni da dai sauran abubuwa da za su taimaka wajen inganta rayuwar dabbobi. Sanarwar ta kara da cewa gwamnati ba ta da niyyar kwato mutane filayensu ko kuma ta tirsasa su yin abin da ba sa so. Wasu gwamnonin jihohi a ƙasar nan sun gargaɗi gwamnatin tarayya da kada ta kuskura ta kafa riga a jihohin nasu. A jiya Litinin ne dai gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya ce gina riga a Benue tamkar cin fuska ne ga al'umma da ke jihar. Gwamna Samuel Ortom ya yi wannan bayani jim kaɗan bayan ma'aikatan gwamnatin tarayya daga ma'aikatar aikin gona sun je da motocin tantance share filayen da za a samar da riga a jihar. Gwamnatin ta ce jihohi 12 ne suka nemi a shigar da su cikin tsarin na samar da riga. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da korar babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa wanda ya sha fama da dambarwar fuskantar ƙalubale a kwanakin baya. An tura Farfesa Usman Yusuf hutun dole a watan Oktoba na bara bayan majalisar gudanarwa ta hukumar ta amince da dakatar da shi. Daraktan yaɗa labarai a ma'aikatar lafiya ta ƙasa Boyade Akinola ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin ta ce korarsa ta zo ne bayan shawarar da kwamitin bincike da aka kafa don gano sanadin rikicin da ya dabaibaye hukumar ya bayar. Tun a shekara ta 2017 ne tsohon ministan lafiya na ƙasa Farfesa Isaac Adewale ya dakatar da Farfesa Yusuf Usman bisa zargin aikata ba daidai ba a hukumar da kuma tafka almundana da dukiyar al'umma. Sai dai ƙwararren likitan ya sha musanta waɗannan zarge-zarge da ake masa, yana mai cewa masu adawa da sauye-sauyen da yake bullo da su ne suke yaƙarsa. Rikicin al'ummar Tibi da Jukun a jihohin Benue da Taraba da ke arewacin ƙasar nan wanda ke sanadiyar asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyin al'umma na damun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya bayyana. Sanarwar da Garba Shehun ya fitar ta ce shugaba Muhammadu Buhari ya fara wata tuntuɓa kan yadda za a kafa wani kwamiti na masu ruwa da tsaki wanda zai yi cikakken bincike ya gano abin da ke haddasa rikice-rikice a tsakanin al'ummomi a nan Najeriya. Amma kwamitin zai fi mayar da hankali ne kan rikicin na Tibi da Jukun da ya ƙici ya cinyewa a kwanakin nan, wanda ya rarraba iyalai ya kuma haifar da zaman ɗarɗar da rashin yadda a tsakanin al'ummomi, kamar yadda sanarwar ta nuna. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamitin zai yi aiki ne da ofishin sakatarorin addinai, musamman na ƙungiyar Kiristoci ta CAN da kuma na Majalisar Koli da ke kula da al'amuran addinin Islama, da ma ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na manoma da kuma na mafarauta. Kwamitin, a cewar sanarwar, zai haɗar da jami'an ƙananan hukumomi da na jihohi da sauran hukumomi na jami'an tsaro. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa a nan Kano ta tabbatar da cewa ta kuɓutar da magajin garin Daura Alhaji Musa Umar, wanda wasu 'yan bindiga suka ɗauke watanni 2 da suka wuce.
Kakakin rundunar 'yan sanda shiyar jihar ta Kano, Abdullahi Haruna, ya bayyana cewa runduna ta musamman da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane ta Operation Puff Adder ƙarƙashin jagorancin Abba Kyari tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan Kano ne suka kuɓutar da magajin garin. Alhaji Musa Umar dai sarkin dogarin shugaba Muhammadu Buhari ne. Kakakin rundunar ya ce sai da aka yi musayar wuta da masu garkuwa da mutanen kamun a samu damar kuɓutar da mutumin. Ya ce an kashe mutum ɗaya daga cikin mutanen da suke tsare da magajin garin, sannan kuma an kame wasu da damansu. Haka kuma ya ƙara da cewa an samo muggan makamai a gidan da masu garkuwa da mutane suka yi tsare mutumin. Ya ce sai nan gaba ne za su bayyana adadin mutanen da aka kama, kasancewar har yanzu suna cewa da aikin farautar sauran masu garkuwar. Tuni dai aka garzaya da magajin garin na Daura zuwa babban birnin tarayya Abuja. An kuɓutar da shi ne a unguwar Samegu da ke kan hanyar Madobi yamma da cikin birnin Kano. Bayanai daga unguwar sun ce an shafe tsawon lokaci ana musayar wuta a unguwar tun a cikin dare, kamar yadda wakilin Murabi Sadauki Kura da ya shiga unguwar ya bayyana. Ya ce al'umma da dama sun kaɗu a lokacin da ake ba ta kashin, kuma da alama wato magajin garin na Daura a cewarsa ya jikkata matuƙa kuma yana buƙatar abinci da magunguna waɗanda yake buƙata da ma allurai domin kula da lafiyarsa. Yankin da aka kuɓutar da magajin garin na Daura dai yanki ne da masu ƙaramin ƙarfi suke zaune, kuma mafi yawanci filayen unguwar irin waɗanda ake cewa hawan igiya ne, ma'ana dai wurare ne da suke kangwaye. Ba a lokacin da Kano ta fuskanci matsalar Boko Haram a baya, unguwar na daga cikin wuraren da 'yan Boko Haram suka rinka mamayewa. A lokacin jami'an tsaro sun sha kama 'yan Boko Haram ɗin da dama a wannan yanki, sannan an sha ba ta kashi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ana zargin dillalai da ba da gidaje haya a irin waɗannan unguwanni ba tare da tantance mutanen da suke neman hayar ba. A lokacin matsalar ta Boko Haram, rundunar sojan Najeriya ta yi barazanar rushe duk wani gida da aka kai wa 'yan Boko Haram haya, aka ba wa 'yan Boko Haram haya. Kuma a lokacin an rushe gidaje da dama tare da kame wasu daga cikin masu ba da hayar. To a majalisar dattawa kuwa, majalisar dattawan shugabanta Sanata Ahmad Lawan ya sanar da sunayen sabbin shugabannin majalisar. Sanata Ahmad Lawan ya karanto sunayen waɗanda aka naɗa a zauren majalisar a yau Talata, bayan an miƙa masa cikakkun sunayen a cikin wasiƙun shugabanni na jam'iyyunsu. Yahaya Abdullahi na jam'iyyar APC daga jihar Kebbi shi aka bayyana matsayin sabon shugaban masu rinjaye na majalisar ta dattawa, sai kuma Ajayi Boroffice daga jam'iyyar APC a jihar Ondo wanda aka bayyana a matsayin mataimakin shugaban masu rinjayen. Sauran su ne Orji Uzor Kalu daga jihar Abia da aka bayyana a matsayin sabon mai tsawatarwa na majalisar dattawan, sai Aliyu Shabi Abdullahi na jihar Niger a matsayin mataimaki mai tsawatarwa na majalisar dattawan. A yau ɗin dai Sanata Ahmad Lawan ya bayyana Enyinnaya Abaribe a matsayin wato daga jam'iyyar hamayya ta PDP a matsayin sabon shugaban marasa rinjaye, da kuma Emmanuel Bwacha daga jihar Taraba na jam'iyyar PDP a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye. Sauran su ne Phillips Aduda mai tsawatarwa marasa rinjaye da kuma Sanata Sahabi Ya'u na jam'iyyar PDP daga jihar Zamfara a matsayin mataimakin mai tsawatarwa marasa rinjaye. To shugaban majalisar wakilai ta ƙasa kuwa Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa ginin majalisar na fuskantar barazanar rushewa. Femi Baja ya faɗa hakan ne yayin da ya karɓi bakuncin sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito, an yi ganawar ne a ofishin shugaban majalisar. Shugaban majalisar ya koka bisa halin taɓarɓarewa da ginin majalisar yake ciki, ya kuma buƙaci hukumar raya babban birnin tarayya Abuja da ta fara aiki na gyaran ginin majalisar tasu. Femi Baja ya bayyana rashin kuɗi a matsayin babban dalilan taɓarɓarewar ginin majalisar, tare da yin kira ga hukumar ta babban birnin tarayya Abuja ta gaggauta ɗaukar nauyin fara yi wa ginin majalisar kwaskwarima. Haka zalika ya yi magana kan buƙatar samun ɗakin karatu na gaske ga wakilan majalisar waɗanda za su ke shiga domin yin karatu ko wani nazari. Femi Baja ya ce yana daga cikin manufofinsa ya mayar da kaso 80 na aikin majalisar wakilai ya koma hanyar amfani da fasahar sadarwa ta zamani. To nan ma fadar shugaban ƙasa ta hannun babban mai ba shugaban shawara a kafofin yada labarai ta ƙaryata jerin sunayen ministoci da ke yawo a shafukan sada zumunta.
Da yake martani kan sunayen waɗanda aka ce an tura majalisar dokoki ta tarayya, Malam Garba Shehu ya buƙaci jama'a da su yi watsi da rahoton da ake alakanta shi da shi. Ya ce babu wani sabon labari akan naɗin ministocin, saboda haka ba kai ga sanar da cewa ga waɗanda aka zaɓa ɗin ba. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Mufti Ismail Menk ya bayyana rashin jin daɗin shi a kan irin yadda ɗaliban makarantar Alƙalam da ke Katsina suka nuna rashin ɗa'a a gare shi. Mufti Ismail Menk ya bayyana cewa shi uba ne a gare su, kuma bai kamata a ce yana gabatar da karatu kuma suka ci gaba da surutai a yayin da yake karatun ba. Rahotanni sun bayyana cewa malamin ya fara gabatar da karatu a makarantar, amma wato surutan ɗalibai ya sa dole ya katse karatun ya fita ya bar su. Masu zanga-zanga sun rufe wata babbar hanya a Maiduguri lokacin wata zanga-zanga da suka yi don kira da soke ƙungiyar 'yan sintiri masu yaƙi da Boko Haram ta CJTF. Masu zanga-zangar dai sun yi zargin 'yan sintirin da kashe wani direban keke NAPEP, lamarin da ya sa suka toshe hanya ta unguwar Sulemanti tare da ƙone tayoyi. Wannan lamari ya janyo rikici duk da kasancewar jami'an tsaro sun yi ƙoƙari wajen shawo kai. 'Yan sintirin na CJTF sun musanta kashe direban da gangan, inda suka ce sun harbe shi ne bayan da ya ƙi tsayawa a duba abin hawansa da daddare a lokacin hana yawo a garin. Shugaban CJTF na unguwar Sulemanti, Babakura Abba Ali, ya bayyana cewa ƙin tsayawa da direban ya yi ya sanya suka yi tunanin mara gaskiya ne, kuma ɗaya daga cikinsu ya harbe shi saboda suna ganin cewa watakila mayaƙin ƙungiyar Boko Haram ne. Rahotanni sun nuna cewa 'yan sintirin sun ƙarfafa sintirinsu da daddare a unguwar a 'yan kwanakin nan bayan wani babban hari da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kaddamar a wannan yanki. To, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa sabbin shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnatin jihar tare da basu umarnin fara aiki a nan take. Wannan sanarwa kuwa ta naɗe-naɗen ta fito ta hannun Abba Anwar, sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kanan. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ja hankulansu da su yi aiki da fasahar zamani wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu yadda ya dace. Ya ci gaba da cewa abin da ake buƙata kawai shine yin aiki ta hanyar sadarwar zamani wajen gudanar da ayyukansu, ya kuma yi musu fatan alkhairi da samun nasarar gudanar da aikinsu kamar yadda ya dace. Hukumomin agaji na jihar Benue sun ce ana ci gaba da ayyukan ceto a wajen wata tankar man fetur da ta fashe kuma ta yi sanadiyar rasa rayuka. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta FRSC reshen jihar ta Benue ta ce akalla mutum 10 ne suka mutu, yayin da fiye da mutane 50 suka jikkata a lokacin da wannan tanka ta dakon mai ta faɗi a gefen titi a cikin garin na Benue da ke tsakiyar Najeriya. Motar ta faɗi ne a kusa da wasu shaguna yayin da take wucewa ta ƙauyen Haumbe a jihar ta Benue. Mazauna ƙauyen sun yi ta rububin zuwa kwasar man fetur, amma sai motar ta yi bindiga, lamarin da ya jawo tashin gobara a ilahirin yankin. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗurra reshen jihar ta Benue, Aliyu Baba, ya shaida wa manema labarai cewa an kwashe akalla gawarwakin mutane 10 daga wajen da abin ya faru, yayin da wasu mutane 50 kuma suka ji muggan raunuka. Aliyu Baba, wani mai magana da yawon hukuma wato karamar hukumar, ya ce yawan waɗanda suka mutu zai kai mutum 64, amma 'yan sanda sun ki tabbatar da wannan adadi. Wani ganau a yankin mai suna Otufa ya ce akwai wata motar bas mai ɗauke da mutane 14 gobarar ta ritsa da ita, kuma nan take mutanen ciki sun mutu. To, kawo yanzu tsawon makonni 2 da kafa dokar hana zirga-zirga a birnin Jalingon jihar Taraba, al'umma na ci gaba da kokawa na rashin sassauta wannan doka. Kafa wannan doka ya biyo bayan wani rikici ne da aka samu a wata unguwa da ke mashigar garin ta yankin ATC, lamarin da ya jawo asarar rayuka da kuma dukiya a kwanaki wato makonni 2n da suka shuɗe. To sai dai kuma duk da kwanciyar hankali da aka samu, ba a janye dokar ba, batun da ya sa jama'a ke kokawa kasancewar lamarin na ci gaba da jawo tsaiko a harkar hada-hada a faɗin jihar. Mazauna birnin sun bayyana damuwarsu ga wannan mataki na tsaro da hukuma ta ɗauka, wanda suka ce yana tarnaƙi ga harkokinsu na yau da kullum. Su ma sarakunan yankin sun nuna damuwarsu game da tashin tashinar da ke wakana a wasu sassa na jihar Taraban.
Sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida da ke cikin manyan sarakunan jihar ta Taraba ya ce abin takaici ne irin abubuwan da ke faruwa a yanzu, wanda ke da nasaba da batun ƙabilanci ko addini, da batun da ya ce dole ne a yi ƙoƙari na yin karatun ta natsu.
Yawanci waɗanda suke kawo wannan fitina, wanda suke kawo kone-kone, wanda suke kawo kashe-kashe, 'yan iska ne wanda ba su da niyan alheri a ƙasa. Don haka ina kira da mutanen Taraba duka, mu sani fa dole mu sai da gaskiya. Gaskiyan shine kuma shine Allah ya yi mu kabilu daban-daban, kuma ya haɗa mu a wuri ɗaya mu zauna. Ba wanda yake da ikon kirkiro nasa kasa, ba wanda yake da ikon ya ce wa wani ya bar inda Allah ya aje shi, inda Allah ya bashi abinci.
To sai dai a baya-bayan nan gwamnatin jihar ta ce ta sassauta dokar hana fita a jihar daga ƙarfe 9 na dare zuwa 6 da safe, kamar yadda mai taimakawa gwamnan jihar kan harkokin yada labarai Bala Banabanu ya shaidawa majiyar mu. Ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa har yanzu bayan wata 3 da yin zaɓen shekarar 2019, jam'iyya ɗaya ce kacal ta bayyana rahoton ta dangane da kuɗin da ta kashe a yayin zaɓukan. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana haka a birnin tarayya Abuja yayin da yake bayani a taron nazarin zaɓen shekarar 2019 tare da jam'iyyun siyasa. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce ɗan takarar shugabancin ƙasa ɗaya ne kawai ya kawo bayanan kuɗaɗen da ya kashe a yayin zaɓen. Ya ci gaba da cewa wannan ya nuna kenan har yanzu babu jam'iyyar siyasa da take bin dokar zaɓe da ke nuna cewa dole ne jam'iyyun siyasa su bayyana kuɗaɗen da suka samu daga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi dangane da zaɓen. A ƙarshe Mahmud Yakubu ya jaddada buƙatar cewa ya kamata jam'iyyun siyasar su bi dokar zaɓe kafin wa'adin dokar ya ƙare ta hanyar kawo rahotanni biyun dangane da kuɗin da suka kashe a yayin zaɓuɓɓukan. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana cewa babu abin da zai sa ta dakatar da binciken da take yi kan tsohon shugaban majalisar dattawa ta ƙasa. EFCC ta bayyana cewa farfagandar da ake ta faman yaɗawa a wasu kafofin sada zumunta kan shugaban wato shugabanta Ibrahim Magu ba zai hana ta ci gaba da binciken Bukola Sarakin ba. Kakakin hukumar ya bayyana wannan a babban birnin tarayya Abuja. Tony Orilade ya fitar da wannan jawabi ne inda ya ce hankalinsu ya zo kan wasu kalamai da wani daga cikin waɗanda ake bincike haɗe da Bukola Saraki yake faɗa. Mai magana da yawan hukumar EFCC ya ce bisa dukkan alamu Bukola Saraki ya zaɓi ya taso hukumar EFCC da shugabanta a gaba da ƙarairai da batutuwan da ba su kenan ba daga ƙasashen ƙetare da yake ziyara. Ya ƙara da cewa babu makawa, babu abin da zai sa a tsaye da binciken tsohon shugaban majalisar dattawan da sauran 'yan siyasar da ake zargi da laifi. Bukola Saraki da mutanen ana zargin su da yin ba daidai ba a yayin da yake shugabancin majalisar dattawa ta ƙasar nan. To kada dai a shafa, ana kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Rahama. Za kuma ku iya kallon mu a tasha mai lamba 177 kan na'urar Star Times. Kuma za ku iya bibiyar mu a tauraron ɗan adam na Najeriya a Nicomsat. Za kuma ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta a adireshinmu na Rahama Talabishin. Labaran za su ɗora ba da jimawa ba, da fatan za ku dakace mu. To bana labarkanmu da dawowa, kuma da haka labaran za su dora. Hukumomi a jihar Legas na ci gaba da neman mutane 17 da jirgin ruwa ya kife da su ranar Asabar ɗin da ta gabata da daddare. Wata sanarwa da suka fitar sun ce suna zargin jirgin ya kife ne saboda ya kwaso mutanen da suka fi ƙarfinsa, sannan kuma igiyar ruwa ta ja jirgin da ya sanadin kifewarsa. Jirgin ruwan wanda na fasinja ne ya tashi ne daga unguwar Aja zuwa Ikorodu a yayin da hatsarin ya afku. Hukumomin agaji a jihar ta Legas ta sun ce an ceto mutum uku kuma an kai su asibiti.
Sannan kuma an gano gawar mutum ɗaya daga cikin fasinjojin. Mutane da dama a Legas na amfani da jiragen ruwa don kaucewa cunkoson ababen hawa, sai dai kuma hanyoyin sufurin ruwan ba a inganta su sosai ba. Ko a watan Yulin shekarar 2018 ma mutum biyar ne suka mutu bayan da wani jirgin ruwan fasinja da ya taso daga unguwar Ikorodu zuwa Victoria Island ya kife. A jihar Enugu, hukumomin jihar sun musanta raɗe-raɗin cewa an kori Fulani makiyaya daga garin Nenwe da ke yankin ƙaramar hukumar Aninri ta jihar. Da yake jawabi lokacin da gwamnan jihar Ifeanyi Ugwuanyi da manyan jami'an tsaro suka kai ziyarar tabbatar da gaskiyar lamarin a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Sarkin Avade da ke garin Nenwe, Igwe Francis Imo, ya nesanta al'ummarsa daga wannan zargi. Jam'iyyar PDP ta ce tana da shaidu fiye da 400 da za ta gabatar a gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa a ci gaba da sauraron ƙarar zaɓen da wata kotu take yi a babban birnin tarayya. Babban lauyan PDP Levi Ozuagu shine ya bayyana haka a matsayin martani ga tambayar babban alkalin kotu Muhammad Garba. Ozuagu ya ƙara da cewa za su yi wa takardar buƙatar da suka miƙa wa kotu kwaskwarima idan za a ba su damar gabatar da koda shaidu 300 ne zuwa 400, to a shirye suke su gabatar da su. Lauyan ya bayyana hakan yayin amsa tambayar kotu a kan yadda za ta tsara sauraron shaidu waɗanda jam'iyyar PDP ta nemi kotu ta ba ta damar gabatarwa. Alƙalin kotun ne ya bijirowa da Uzuwagu da batun yi wa shaidun tambayoyi bisa la'akari da yawansu da kuma lokacin da hakan zai iya ɗauka. Wasu 'yan ƙungiyar asiri sun banka ofishin 'yan sanda da ke Otoko a yankin ƙaramar hukumar Ovoye da ke jihar Imo wuta. 'Yan ta'addan waɗanda suka fatattaki jami'an 'yan sanda da ke ofishin sun yi awon gaba da bindigu huɗu daga wata wato daga wata ofishi na wata wato na wata, kamar yadda wata majiya daga ƙauyen ta tabbatar wa manema labarai. A cewarsa, an banka ofishin 'yan sandan da ke Otoko a yankin ƙaramar hukumar Uvuoye wuta. 'Yan sandan sun ƙone, wato 'yan ta'addan sun ƙone ofishin, sannan sun yi awon gaba da dukkanin bindigun da ke cikin ofishin. To daga ƙasashen ƙetare, kotun tsarin mulki ta ƙasar Murtaniya ta amince da zaɓen da aka yi wa Muhammad Sheikh Al-Guzubani a matsayin sabon shugaban ƙasar bayan ta yi watsi da ƙarar da abokin hamayyarsa ya shigar a gabanta na ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar ranar 22 ga watan Yunin da ya gabata. Muhammad Sheikh Al-Guzubani ya lashe zaɓen ne da kashi 52 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa tun a zagayen farko na zaɓen, kuma zai kama rantsuwar jan ragamar mulkin ƙasar ranar 2 ga watan Agusta mai zuwa domin gadar Muhammad Udul Abdulaziz. Wanda dai shi wannan dai shine karo na farko da wani shugaba zai miƙa mulki tun daga Salim Alim a ƙasar ta Murtaniya da ta yi fama da juyin juya hali tun daga shekara ta 1978 zuwa shekara ta 2008. An hango motocin sojoji da dama a jibge a bakin hukumar tun bayan bayyana sakamakon zaɓen domin daƙile wani yunkuri na tayar da ƙayar baya. Sai dai 'yan takarar jam'iyyun adawa sun ƙalubalanci matakin da gwamnati mai barin gado ke amfani da shi wajen murƙushe duk wani bore na yin watsi da sakamakon zaɓen. To kimanin mutane 13 suka hallaka sakamakon haɗarin jiragen ƙasa a yankin kudancin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A Jamhuriyar Congo dai mutane 13 da ajalinsu ya kaya sun haɗu da ajalin nasu ne daidai lokacin da jiragen ƙasan suka yi taho mu gama a yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Haɗarin ya auku ne a kusa da Point Nore da ke kudancin ƙasar bayan da jiragen biyu shaƙe da kaya suka yi taho mu gama. Majiyoyi daga cibiyar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa cewa ta wato tashi larabarta cewa ɗaya daga cikin jiragen ya samu matsalar na'ura ne, lamarin da ya kai shi ga yin taho mu gama da ɗan uwansa da ke kan hanya. Hukumar 'yan sandan Congo ta tabbatar da afkuwar lamarin wanda ya ci rayukan mutane 13 waɗanda kuma galibinsu fasinjoji ne. Ba bakon abu ne ba dai samun haɗarin jiragen ƙasa a wannan yanki na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, don ko a shekara ta 2010 wani haɗarin makamancin wannan ya ritsa da rayukan mutane 50. Majiyoyin tsaro a Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da wani hari da ake zargin ko dai mayaƙan jihadi na Boko Haram ne suka kaddamar da shi akan sojojin ƙasar da ke yammaci gab da iyakar ƙasar da Mali.
Kuma lamarin da ya haida sanadiyar hallaka akalla dakarun soji guda 16. Rahotanni sun bayyana cewa haɗarin harin ya afku ne da yammacin jiya gab da yankin da ake wato da aka hallaka sojoji na Nijar 28 cikin watan Mayu. Farmaki kan soji na Nijar, kamar yadda shaidun gani da ido suka ce, maharan sun isa sansanin ne da ayarin motoci tara tare da babura riƙe da muggan makamai a gab da yankin Tongo Tongo da ke tare da wasu rakiyar wato sojojin da kuma dakarun ƙawanya. Haka zalika, wasu na ganin harin a matsayin ɗaukar fansa kan harin watan jiya da sojoji na Nijar tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na Amurka da Faransa suka kai, wanda ya sanadiyar hallaka mayaka masu ikirarin jihadi 18 a cikin watan Mayun. Faransa na son a zaɓi ministan harkokin wajen Jamus, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙungiyar Tarayyar Turai, a matsayin shugaba. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya shigar da buƙatarsa ta naɗin Ursula von der Leyen matsayin ministan tsaron Jamus a matsayin sabon shugaban Hukumar Tarayyar Turai. Emmanuel Macron ya shigar da buƙatar ne ga Angela Merkel, shugabar gwamnatin Jamus, a yayin ci gaba da taron da ƙungiyar Tarayyar Turai ke gudanarwa yanzu haka ƙasar Belgium, biyo bayan ɗage ci gaba da taron a jiya saboda rashin samun matsaya. Jaridar Die Welt ta ƙasar Jamus da ke fitowa kowace rana ta ambato cewa ta Donald Tusk, shugaban hukuma mai barin gado, ya bayar da shawarwarin naɗa Ursula a matsayin shugaban hukumar ta Tarayyar Turai. An yi kirarin cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai harare a wasu yankunan Sham da ke hannun gwamnatin Bashar al-Assad na ƙasar Siriya. Kamfanin dillancin labarai na Siriya ya faɗi cewa jiragen na Isra'ila sun tashi ta sararin samaniya na ƙasar Labanan, inda suka yi lugudan wuta a wasu unguwanni na birnin na Sham. An bayyana mutuwar akalla fararen hula huɗu da kuma jikkatar wasu 21 a yayin hararen. An kuma bayyana cewa daga cikin waɗanda suka mutu da jikkata har da ƙananan yara da kuma jarirai. Mahukuntan Isra'ila ba su ce komai ba kan wannan ikirari. A ranar 12 ga watan Yunin da ya gabata ma, jiragen saman Isra'ila sun kai wa sansanonin sojin Siriya harare a kudancin ƙasar. Akalla mutane 50 ne suka jikkata sakamakon tayar da bam da buɗe wuta da wasu mahara suka yi a gaban ma'aikatar tsaro ta Afghanistan da ke birnin Kabul. Mutane 50 ne suka jikkata sakamakon tayar da bam ɗin da kuma buɗe wuta da maharan suka yi a gaban wannan ma'aikata a birnin na Kabul. Bayanan da aka samu daga mahukuntan Afghanistan na cewa maharan ɗauke da makamai sun kai hari da safiyar Litinin ɗin jiya a gaban ginin ma'aikatan gwamnati da ke tsakiyar birnin na Kabul. Rahotanni sun ce akalla mutane 50 suka jikkata bayan fashewar bama-baman, waɗanda aka jiyo ƙararsa a sassa daban-daban na birnin. Jami'an 'yan sanda da dakarun musamman na Afghanistan sun kewaye yankin. Lamarin ya ja hankali ganin yadda aka yi harin a lokacin da wakilan Taliban suke ganawa da Amurka a Doha, babban birnin Qatar. Mutane uku da aka kama suna yunkurin kaiwa garin Islamabad hari da ke birnin New York a Amurka sun amince da laifinsu, yayin da suka ce sun shirya harin bam a kan musulmai. Bayan an kammala shari'a ne mataimakin al'aki Matthew Shoan ya fito waje, inda ya yi bayanin cewa sun amince da cewa sun shirya kisan musulmi a garin na Islamabad. Ana tsananin wato ana tsammanin za a hukunta su da ɗaurin shekaru 4 zuwa 12 a gidan yari kan cewa sun shirya ta'addanci, sun kuma samar da makamai da ababen fashewa. 'Yan sanda sun samu bindigogi 23 da bam guda uku a lokacin da suka yi bincike a gidajen waɗannan samari. Haƙƙin mallakar hoton Others Ismail. Image caption. Duk wani wato mai kanti da ya bayar da jakar leda za a ci tararsa ta dala 67, sama da naira miliyan 24. A ranar Litinin ne wata sabuwar doka mai tsanani ta hana amfani da jakar leda cefane ta fara aiki a ƙasar New Zealand, matsayin wani mataki na kawar da illar da leda ke yi ga muhalli da halittu a yankin. New Zealand 'yar ƙaramar ƙasa ce, amma ana amfani da jakar leda kusan miliyan 75 a duk shekara, duk wato a kusan miliyan 750 a duk shekara, wanda idan aka duba hakan zai iya kawo illa ga yanayin muhalli.
Bincike ya nuna cewa yawancin 'yan ƙasar suna maraba da dokar, wadda gwamnati ta ce za ta magance matsalar da leda ke zama ga muhalli da kuma dabbobi. Dukkan ti ko shago da ya saba da wannan doka za a iya cin tararsa dala 67,000 ko fan 52,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 24. Ana jakar leda biliyan 500 a duniya a kowace shekara. Hukumomi sun buƙaci masu sayayya da su bayar da rahoto na duk wani mai kanti ko shago da ya saba wannan doka. Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na ganin dokar ba ta isa ba, domin za ta sa wasu masu manyan shaguna ko kantuna su karkata amfani da samfuran jakar leda da za a iya amfani da iya wato iya sau ɗaya. Kuma suna ganin irin wannan jakar leda ta mafi illa ga muhalli da kuma dabbobi, saboda ta mafi daɗewa ba ta lalace ba a faɗin ƙasar. Akwai dai ƙasashe sama da 50 a duniya da ke da dokar hanawa ko takaita amfani da jakar leda, waɗanda suka haɗa da Kenya da China da Bangladesh da kuma ƙasar Faransa. An ɗage taron shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa gobe Laraba sakamakon gaza cimma matsaya game da naɗin ƙusoshi na ƙungiyar. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta bayyana fatan cimma matsaya game da naɗa jigajigan ƙungiyar Tarayyar Turai. Wannan kuwa ya biyo bayan ɗage taron shugabannin ƙasashen Tarayyar Turai da aka wato da ake gudanarwa a birnin Brussels na ƙasar Belgium zuwa gobe Laraba. Tattaunawar ta yi tsauri a cewar Angela Merkel, amma tana kyautata zaton za a cimma matsaya idan duk ɓangarorin suka nuna sanin ya kamata. To, 'yan sanda sun yi amfani da kulake da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa dandazon masu zanga-zangar adawa da bikin cika shekaru 22 da haɗewar Hong Kong da China da suka mamaye tituna da harabar gidan gwamnati. Masu zanga-zangar sun yi zaman dirshan domin hana jama'a halartar bikin cika shekaru 22 da komawar yankin na Hong Kong ƙarƙashin ikon ƙasar China. Jack na cikin waɗanda suke gudanar da zanga-zangar. A kowace ranar 1 ga watan Yuli al'ummar Hong Kong na gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar China. Sai dai a bana lamarin ya tsananta, ganin yadda yankin na Hong Kong ke fuskantar bore kan ƙudurorin doka mai sarƙaƙiya wadda ke nema a hukunta 'yan Hong Kong da suka yi laifi a ƙasar ta China. Mutane 10 ne suka rasa rayukansu sakamakon faɗowar wani jirgin sama a jihar Texas da ke ƙasar Amurka. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Amurka ta sanar da cewa tsarin ya afku a yankin Addison bayan tashin jirgin da misalin ƙarfe 9. An bayyana cewa jirgin ya rasa hanyarsa a lokacin da yake tashi kuma ya daki ƙarfen sadarwa, wanda nan da nan ya kama da wuta tare da yin ajalin mutane 10 da ke cikinsa. Hukumar kula da jiragen sama ta ƙasar bata fitar da wata sanarwa ba game da haɗarin, kuma an faɗi cewa ba za a faɗi sunayen mutanen da suka mutu a haɗarin ba har sai nan da wani lokaci. A wani labarin makamancin wannan, mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da wasu shida suka jikkata sakamakon wani haɗari da ya afkawa ma'aikatan tonon rijiyar gawayi a ƙasar Poland. Mai magana da yawun ma'aikatar tonon rijiyar gawayin ƙasar Thomas Gulovosi ya bayyana cewa lamarin ya afkawa mutanen ne a rijiyar da ke birnin Katowice, inda ma'aikatan suka fada wani rami wanda ke da mita 720 ciki ƙarƙashin ƙasa. Mr. Globais ya ci gaba da cewa mutane ukun cikin taran wato da suke aikin sun rasa rayukansu nan take, inda kuma aka yi ƙoƙarin ceto ran mutane shidda waɗanda suke cikin mawuyacin hali. A gefe guda, Firaministan Poland Mateusz Morawiecki ya yanke shawarar cewa zai ba wa iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu albashi. To, da haka za mu waiwayi Aisha Mikidad Abdulmalik domin jin halin da tattalin arzikin ƙasa ya kasance a wannan rana.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya bayyana cewar wata mai zuwa zai fara bincikar mai a jihar Benue, yayin da gwamnatin jihar Benue ta baiwa ma'aikatan tabbacin samun kariya da tsaro. Gwamnan jihar Benue Simon Ortom, wanda mataimakinsa Injiniya Benson ya wakilta yayin karɓar tawagar da za su gudanar da aikin, inda ya nuna farin cikinsa ganin kaso 70 na yankin na ɗauke da man fetur ɗin, inda ya yi kira ga ƙananan hukumomi masu riƙe da sarautun gargajiya da abin ya shafa da su ba ma'aikatan haɗin kai. A shekarar da ta gabata, Hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa FIRS ta tara wa Najeriya fiye da naira tiriliyan 5 da miliyan 300,000, inda hukumomi irin su NIMSA da NPA suka zuba kuɗi kimanin tiriliyan 3 a asusun gwamnatin tarayya a shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017. Daga cikin hukumomin da ke tarawa Najeriya kuɗaɗen shiga, hukumar ta FIRS ita ke kan gaba, inda shekara ta 2018 ta tara kuɗin da ya kai naira tiriliyan 5 da miliyan 320, yayin da kamfanin NNPC ya tara naira tiriliyan 1 da miliyan 260 a shekarar da ta gabata, inda ita kuma hukumar kwastan a halin yanzu duk rana take samar da naira miliyan 5,000, kamar yadda shugaban hukumar Hamid Ali ya bayyana, inda ya ce hukumar ta baiwa ƙasar nan fiye da naira tiriliyan 1 a shekara da ta gabata. Babban bankin Najeriya CBN ya ce zai rage yawan kuɗaɗen da suke yawo a cikin ƙasar nan. Shugaban bankin reshen jihar Cross River, Chukwus Okafor ya sanar da hakan a wani taron bita na kwana 2 da bankin na CBN ɗin ya shirya domin inganta hada-hadar kuɗi da tattalin arzikin ƙasar nan. Babban bankin ya kuma ƙara da cewar ya fara aikin janye tsaffin kuɗaɗe, kuma a shirye yake da ya hukunta duk wanda aka samu yana lalata takardun kuɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta amince da matakin sanya sunan kuɗin sanya eco ga takardun kuɗin bai ɗaya da ƙasashen yankin za su rinka amfani da shi daga watan Janairu na shekara ta 2020. Shugabannin ƙasashen ECOWAS sun cimma matsaya yayin da taron da suka yi a babban birnin tarayya Abuja. Taron ya kuma baiwa cibiyar hada-hadar kuɗaɗen yammacin Afirka da kuma manyan bankunan ƙasashen yankin umarnin soma aiwatar da aikin shirin fara amfani da kuɗin na bai ɗaya kamar yadda aka tsara yayin taron ECOWAS. Yayin taron ECOWAS kashi na 55, shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Isufu ya karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar daga shugaba Muhammadu Buhari. Sauran manyan batutuwan da taron na ECOWAS ya mayar da hankali a kai sun haɗa da halin tsaro da ake ciki a yankin na yammacin Afirka, rikicin siyasar ƙasar Gini Bissau, ɗumamar yanayi da kuma gina matasa. A kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare kuwa, ana sai da pound na Ingila akan naira 457 da kwabo 90, yayin da ake sai da riyal na ƙasar Saudiya akan naira 96 da kwabo 62. Euro tarayyar Turai ko ana sai da shi naira 408 da kwabo 98, yayin na ƙasar China ana sai da shi naira 52 da kwabo 80. Dirham na daular Laraba ana sai da shi naira 98 da kwabo 65. Dala Amurka ko yau ana sai da ita naira 362 da kwabo 36, sai sefa ana sai da ita kwabo 62, yayin da CD na ƙasar Ghana ake sai da shi naira 66 da kwabo 2. Rahoton tattalin arziki kenan, Aisha Mikdad Abdulmalik.
To madalla, daga rahoton na Aisha Mikidad Abdulmalik sai kuma rahoton fagen wasanni tare da Musbahu Shobala na cediyar 'yan gurasa.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kaɗuwarsa da samun labarin rashin biyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles kuɗaɗen alawus alawus ɗinsu na garaɓasar fafata wasannin da suka yi a gasar cin kofin ƙasashen Afirka da ake ci gaba da fafatawa a ƙasar Masar. Gwamnan jihar Filato Simon Lalong shine ya tabbatar da hakan bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Lalong ya ce ya je ƙasar Masar domin kallon wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles, amma ganin wannan matsalar ta sanya shi ya dawo, duba ga cewa ya yi wa 'yan wasan alkawarin shiga cikin wannan lamarin yayin ganawarsa da su a can ƙasar ta Masar. Wata babbar kotu a babban birnin tarayya Abuja ta ba da umarnin cafke wasu jigajigan hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF, har ma da shugaban hukumar Amaju Melvin Pinnick, bisa zargin da ake musu da rubda ciki da wasu kuɗaɗe kimanin dala miliyan 8 har da 'yan ɗoriya, wanda hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta baiwa Najeriya a matsayin kuɗaɗen garaɓasar shiga gasar cin kofin duniya da ƙasar Brazil ta karɓi bakunci a shekara ta 2014. Wanda ake tuhuma sun haɗar da mataimakin shugaban Seyi Akinwunmi, Ahmad Yusuf Fresh, Shehu Dikko da kuma sakataren hukumar Dr. Muhammad Sunusi. Sai dai da take mai da martani, hukumar ta NFF ta musanta cewa an ba da umarnin kama su, inda suke bayyana cewa zuwa yanzu waɗanda ake tuhumar suna yi wa ƙasa aiki a gasar cin kofin ƙasashen Afirka da ake ci gaba da gudanarwa a ƙasar Masar. Hasali ma an ɗage wannan zaman sauraron ƙara har zuwa ranar 26 ga watan Satumba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sallami ɗan wasa Gonzalo Higuain domin ya koma ƙungiyarsa ta Juventus bayan da ya gama zaman aro na watanni 6 a ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan na Real Madrid ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wasanni 18 a kakar wasanni da ta gabata, kana ya zira ƙwallaye biyar. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles John Mikel Obi ya bayyana caccakar da suke sha daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles bayan rashin nasarar da suka yi a hannun Madagascar da ci 2 babu ko ɗaya, a matsayin fatan da 'yan Najeriya suke da shi na ganin Najeriya ta lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka na bana, inda ya ba da haƙuri ga dukkanin 'yan Najeriya, inda ya ce za su gyara kurakuransu. Hakan ya sanya Najeriya ta ƙare a mataki na biyu a rukuni, abin da ke nuni da cewa za su haɗu da ƙasar Ghana a wasan zagayen ƙungiyoyi 16. Hakan kuma na matsayin wani babban ƙalubale idan har Najeriya ba ta sake salon wasanta ba. Idan muka je fagen ƙwallon tennis kuwa, wata matashiyar 'yan wasan ƙwallon tennis, Cori Coco, ta doke Venus Williams a wasan da suka fafata na gasar Wimbledon Open da ci 6-4 da kuma 6-4. Kuma wannan shine karo na farko da wata matashiyar 'yan wasa ta kai ga wannan zagayen tun a shekara ta 1991. Coco ta fara wasanta na ƙwallon tennis matsayin ƙwararriya tun tana 'yan shekara 8, kuma a halin yanzu tana mataki na 313 a faɗin duniya, kuma ta kasance ta farko a jerin matasan 'yan wasa, kuma ita ce matashiyar 'yan wasa ta farko 'yan ƙasar Amurka da ta kai ga wannan zagayen. Ƙarshen rahoton kenan, Basho Balaci ɗayan gurasa daga fagen wasanni.
To madalla, daga wannan rahoto sai kuma sashen yanayi da ka iya kasancewa gobe a nan gida Kano da masu sassa na jihohin ƙasar nan, watakila da wasu yankuna na ƙasashen ƙetare, tare da Fatima Garba Baban Ladi.
A Larabar nan hasashen masana yanayi ya bayyana cewa a garin Kano ta Dabo yanayin zai kasance cikin ruwan sama a mataki na 31 bisa ma'aunin Celsius. Birnin tarayya ma ruwan saman za a samu a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius. A can Kaduna ma ruwan saman za a samu a bisa ma'aunin Celsius 30. Sokoto birnin Shehu ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 35 bisa ma'aunin Celsius. Maidugurin jihar Borno yanayin zai kasance cikin matsakaiciyar rana a mataki na 34 bisa ma'aunin Celsius. Jos da yardar Allah ruwan sama za a samu a mataki na 25 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato Ikko yanayin zai kasance cikin ruwa a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Fatakwal da yardar Allah ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Makka a ƙasar Saudiya zafin rana za a samu a mataki na 40 bisa ma'aunin Celsius. Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar yanayin zai kasance cikin ruwan sama da tsawa a matakin 35 bisa ma'aunin Celsius. Khartoum da ke ƙasar Sudan yanayin zai kasance cikin rana mai zafi a mataki na 42 bisa ma'aunin Celsius. Washington da yardar Allah ruwan sama za a samu a matakin 34 bisa ma'aunin Celsius. Dakar da ke ƙasar Senegal da yardar Allah matsakaiciyar rana za a samu a bisa ma'aunin Celsius 29. Rahoton hasashen masana yanayin zai karkare da Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda yanayin zai kasance cikin rana a mataki na 40 bisa ma'aunin Celsius. Fatima Garba Babaladi ɗauke da hasashen.
To daga wannan rahoto na Fati muka kawo ƙarshen labaran a wannan dare, sai dai kafin mu sallama, a cikin labaran an ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da korar babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, wanda a baya bayan nan aka sha fama dambarwa a kansa. Hukumar tsaro ta DSS kuwa ta kammala bincike kan sabbin mutanen nan 21 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa mata domin tantance su a yunƙurinsa na naɗa su ministoci. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kuwa ya naɗa sabbin shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati tare da ba su umarnin fara aiki a nan take. Daga ƙetare, kotun tsarin mulki ta ƙasar Mauritania ta amince da zaɓen da aka yi wa Muhammad Sheikh Al-Guzubani a matsayin sabon shugaban ƙasar bayan ta yi watsi da ƙarar da abokin hamayyarsa ya shiga a gabanta. Duka duka iyakan labaran kenan, madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa. Sunana Fatihu Yusuf Bichi, nake fatan za ku ci gaba da kallo lafiya.